الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A kamar yadda jiya muka sanar muka kuma alƙawarta, insha Allah yau malam ne mana karatu a wannan masallaci a wannan lokaci bayan da da safe ma muna nan mun yi wa mata. To muna miƙa da farko muna miƙa uzurinmu, domin yanzu haka ma mun bar wasu matan ma ba mu iya kammala su ba, muka ce bari mu zo mu ga sauran ɗan uwa bisa ga alƙawarin da muka yi insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da ni babban bakonmu Dr. Abdulwahab Abubakar Goni daga garin Bauchi ya ɗora daga inda ya tsaya a darasin da muka fara jiya insha Allah. Malam, bismillah. Wannan bai maka bai guntu ba kuwa? Yau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kafan shi nan zai iya haka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
In yana gudun kyamaran shi, in kafa ɗaya ya fito nan sai haka.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na 'yan ice ko? 'Yan itace. A 'yan Mubi ne za su gyara mu Hausa. Iko Allah. Da kun fusatar da ni ma, in muku da kilba ko muku da wani yare ɗin? Da shi kenan. Allah cikin nasararsa jiya mun tattauna matsaloli da yawa a cikin littafin babban malaminmu Abu Marwan al-Andalusi da littafin Dr. Muzaffar, littafin Nabatatu Tibbiya Zakarata al-Kutub Samawiyya, da littafin Nabatatu Tibbiya wa istikdamatuha fi ilaj al-amal al-amrad al-bashariyya. Wannan malamin ya yi ƙoƙari sosai wajen ciro cututtuka manya-manya waɗanda ya warkar da su ɗaya daga cikin itatuwa waɗanda muke da su a cikin littattafai na sunna. Jiya mun karkare a bayani na abin da ya shafi cuta na amradil udwi, abubuwan da yake haifarwa da kuma cututtukan da ake samu. Mun taɓa kaɗan daga cikin magungunansa. Yau za mu taɓa kaɗan daga cikin magungunan da ya magana akan abin da ya shafi ilaji amradil udwi lirrijal bil basar. Wai hanyar da mutum zai amfani wajen warkar da cutar sanyin mara ta hanyar amfani da albasa da kuma akum tafarnuwa ma'a soya tare da kuma waken soya. Wai ta wani hanya ake amfani da su mutum ya samu waraka? Akwai wani magani da ya kawo hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a akan maganin. Malaman musulunci suka ce babu wanda zai sha maganin da kowace irin cuta take damunsa face Allah ya warkar da shi. Shine qallu bitam. Qallu shine tsumin dabino. Wato dabino zaka samu ka wanke dabinonka, sai ka samu roba. Kamar misali yanzu sai ka samu robanka 25 liter, sai ka zuba ruwa 15 liter. To kamar su ƙasar Larabawa kilo kilo ne, mu kuma nan ba kilo ba ne sai dai kwano. To ni kuma ban san kwanon Mubi ba, babban kwano ne ko ƙarami?
Kamar kwanon sha.
Irin ƙaramin kwano kenan?
A kwanon sha.
Babban kwanon sha.
Irin kwanon Kano?
A'a, ya fi shi. Ya fi kwanon Kano kaɗan.
Kun san kwanon Kano fa babban kwano ne.
Ka san kwanon sha?
Na san kwanon sha.
To shi ne muke amfani.
Ba babba can ba, ba kuma ƙarami ba.
Eh.
Muna kimantawa kamar mu a Bauchi, sai muka kimanta kamar wannan mutum ya samu guda biyu in yana da ƙarfi, in bai da ƙarfi ya samu guda ɗaya. Amma kafin nan, saboda jarabawar da muka samu shine mafi yawan waɗanda suke kawo mana dabino ƙasar Najeriya ma'ajinta ne. Ba a shigo da dabino ƙasar nan a sayar sai an tabbatar da ya isa ya lalace ya fara kwari. Wanda ƙasar Nijar ba kai saka musu haka ba. Kuma son zuciya ne irin na 'yan kasuwanmu. Idan ka je Maraɗi, in ka tsallake ka je Kwanni, haka za ka ga akwai store-store waɗanda aka zo aka tattara dabino, wanda a ƙasar Nijar ba za a sai da wannan dabinon ba, Algeria ba za a sai da wannan dabinon ba, amma in yi expire sai a zo a sayar wa ɗan Najeriya, kuma lokacin da yake buƙata shi ne da Ramadan. To idan ka saya sai ka yi ƙoƙari ka buɗe ka gani. Idan ka tabbatar da dabinon da tsutsa, to ya expire, ba zai taɓa amfani ba. Duk dabinon da ka ga ya yi tsutsa, to bai da sinadarin da yake da amfani yanzu. Idan aka ɓare da dabinon da ƙwallon dabinon, sai a zuba a cikin wannan ruwa kimanin lita 15. Kaga kana da sauran rara na extra lita 10 kenan. To wannan ana so sai ka bar shi ya kai kwana 14. Amma lokacin da ka rufe shi, ana so ka bar bakin, ka samo ɗan tsumma sai ka rufe. In ka rufe shi da tsumma, kaga yana samun iska kenan. Don ya kwana 14 sai ka ɗaure, sai ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza. In ka girgiza shi sai ka tace. In ka tace sai ka sake ɗaukan wannan ruwan. In ka ɗauki wannan ruwan sai ka zuba shi a cikin wannan roban da ka yi jarka, sai ka rufe shi.
Kwana 46. An samu kwana nawa? Ha? Kwana nawa? An samu kwana nawa? Kwana 60. Wasu kuma ba sa barin sai kai kwana 60, wasu suna bari da kwana 14, 15 ɗin da ya yi ya zama kwana 45. Idan ya cika kwana 45 ya zama kallu. Na farko idan ka ɗebe shi, ka ɗebe kofi guda, suka ce in ka ce za ka sha shi ya maka ƙarfi, ka sirka da ruwa, yana maganin amradul kula wal qabd, yana maganin ciwon hanta da ƙoda. Sannan na biyu, yana daga cikin maganin da yake da tasiri na mubtilatus sihir wa amradul ayn wal hasad. Duk mutumin da ake tunanin akwai sihir a jikinsa ko ainu da hasad, to yana shan wannan ya sa ran Allah ya warkar da shi. Sannan kuma yana maganin cututtuka da yawa a jikin ɗan adam, kamar yadda wannan malamin ya kawo. Na farko ya ce yana tace cututtukan da suke cikin jini, ma'ana ya zama antioxidant kenan. Sannan kuma yana faɗa da ƙwayoyin cutar da suke cikin jini, ya zama antiviral kenan. Sannan kuma suka ce yana da tasiri wajen maganin cututtukan da suke sa jikin ɗan adam yake masa ciwo. Suka ce kuma yana da tasiri wajen buɗe jijiyan jini wanda ta toshe, musamman ga mutumin da yake da faman matsala na cuta na ciwon mara ko wani cuta wanda ya kasance yana ɗauke masa sha'awa. Wannan ne yawanci mutanen da suke fama da cuta na prostate enlargement ake ba su shawarar su yi amfani da shi, ake ba da shawara wa masu amradi sukar su yi amfani da shi, ake ba da shawara wa masu cuta na al'udwi su yi amfani da shi, ake ba da shawara wa masu albawasil su yi amfani da shi. Ashe kaga prostate enlargement zai warkar, cutar sanyi zai warkar, cutar basir zai warkar. Sannan kuma suka ce cuta na matsala na cutar mahaifa na mace shi ma yana magani.
To wannan kallu, idan mutum ya ɗauke shi da safe kafin ya sha, ana so ya surka. Domin shan farko, idan mutum yana da wani lalura a jikinsa wanda yake alaƙa da masu, sai an riƙe shi. Yasa aka ce da kallu da sabaka bai kamata mutum ya yi amfani da shi a ɗaki shi kaɗai ba, sai da wani a kusa da shi. Shi sabaka shine in kana tunanin akwai kambun maka da hasada a jikin mutum aka sa wani, sai an riƙe shi. Mukawanat da ake amfani da su kuma abubuwa ne ma'aruf, duk muna da su. To amma yanzu muna magana ne akan kallu. Ita wannan kallu kuma ana iya haɗa kallu nau'i biyu ga mutanen da suke fama da cuta na ciwon ƙafa, irin masu uric acid, irin masu cutan gout. Su kuma da su yin kallu bitufa, da su yin sa da apple. Ya ake yin sa? Sai ka samu ruwa lita 1 na tufa, sai ka yanka tufa ɗinka, ka samu kamar manya guda biyu ko guda ɗaya, sai ka yayyanka shi. In ka yayyanka shi, sai ka sanya shi a ciki. In ka sanya shi a ciki, sai ka kawo lemon tsami guda ɗaya, sai ka sanya. In ka sanya shi, sai ka bar shi. Misalin in ka sa shi tun ƙarfe 6 na safe, ba za a motsa shi a yi amfani da shi ba sai ƙarfe 6 na safe. To wannan jikuwar da ya yi nan, idan ka sha, daga cikin abin da ake fatan zai maka magani shine duk wata cutar da take cikin jini za ka samu waraka da izinin Allah. Kuma ko da ciwon kafa irin na uric acid ne ya kama ka da sati guda ko sati 3, baka iya tafiya, baka iya tsayin sallah, ka sha shi, suka ce da ka samu sauƙi da izinin Allah. Domin wannan shine asalin yadda ake haɗa kaltufa. Sannan mutumin da yake da tumbi, ina so ya rage tumbi, to yaya asalin wannan kallo na kal zai masa? Aka ce yadda zai amfani da shi shine ana buƙatar shi kuma sai sanya tafannuwa a ciki. Wato akwai wani hanyar da Larabawa suke amfani da shi wajen rage kitse da tumbi ta hanyar jika ɗanyen tafannuwa. Idan mutum ya sha na kwana 3 ko sati, in aka gan shi za a ce ya yi ciwon suga ne ko wata cuta ta kama shi ya faɗa. Tafannuwa ake so ka samo guda shida, sai ka ɓare shi. In ka ɓare shi, sai ka jiƙa shi a cikin ruwa. In ka jiƙa shi a cikin ruwa, sai ka bar shi sai ya kwana. Idan ya kwana, sai ka ɗauki 'ya'yan tafannuwan sai ka ci. Amma fa bayi da daɗi kamar wani mulki, bayi da daɗi. In ka ci shi, sai ka ɗauki wannan ruwan sai ka sha. To idan akwai kitse a jikinka ko akwai wani tumbi, domin abin da yake haifar da tumbi ai kitse ne. To aka ce idan ka yi yau, kar ka sake yi sai gobe. Aka ce kar mutum ya wuce kwana 3 yana yi, domin yana sa mutum ya faɗa fiye da yadda baka tsammani. Shi kuma ƙiba ba a buƙatar mutum ya rage ƙiba a ƙa'ida na likitocin addini, domin shi ƙiba in ka rage shi ya saba da halittar da Allah ya ma, sai a zama kuma ana kallon ka. Amma me ake buƙata ka rage a jikinka? Shine aka ce abin da ake so a rage shine tumbi. Shi kuma tumbi abu biyu yake kawo shi: ko lalura, ko jin daɗi, ko lalacewa. Ta ina jin daɗi yake kawo shi? Shine mutumin da ya samu wadata, in ya zo da daddare yakan haɗa abubuwan da ba su dace bai ci. Shine wanda aka samu sai ya zo kwanciya zai ci nama. Bayan ya ci nama tsire, wani ya ci kaza, wani ya ci balangu, wani ya kawo indomi. In kana so kaga irin wannan hargitsan wanda zaka tabbata ɗan Najeriya ba zai taɓa lafiya ba, sai ka je wajen masu shayi. Kullum ina yawan maimaita maganar nan. Akwai wani waje a Lagos, in na taso daga wajen karatu na kan tsaya. Yan uwanmu yan cirani, zaka ga mutum na farko an kawo masa indomi, an sa indomi, a fasa kwai a ciki, a saka sardine, a soya dankali da ƙoyi a saka, a kawo tsire a saka. Wallahi a haɗa duka gaba ɗaya a gauraya. Sai a kawo biredi rabi, sai a buɗe shi, sai a shafa bota. Sai a kawo madara rabin gwangwani, a kawo Nescafe sachet uku, a kawo Ovaltine sachet ɗaya, a kawo Milo sachet ɗaya, a kawo Bournvita sachet ɗaya, a kawo siga cokali shida. Haka suke haɗawa. Idan ya gama haɗawa, wancan haɗe-haɗen da aka yi na haka zai ci. In ya gama ci kuma zai ɗauki biredin nan da botan nan da wannan concoction ɗin zai sha. In ya gama kuma akwai Coke ɗinsa mai sanyi zai sha. Yana gama kuma zai kunna sigari, ya sa goro, ya ci gaba da tafiya abinsa. Da wannan ta yaya zai lafiya? Ta yaya zai lafiya?
To wannan daidai yake da mai wadatar Najeriya. Mai wadatar Najeriya shi ma in dare haka za ga an tattara masa waɗannan abubuwa. Waɗannan namu, waɗannan abinci da kake ci masu haifar da kitse suna cutar da ƙoda, wani suna haifar wa mutum da kitse akan zuciya. Kitsen zuciya shine yawan haki, kitsen zuciya shine yawan bugawar zuciya, kitsen zuciya shine yawan faduwan gaba. Zuciyar mana ta fara kitse ya fara baibaye ta, mana ta fara samun kunci kenan. To aka ce duk mutumin da yake jika tuffa ya sanya masa lemon tsami guda ɗaya ya kwana, da safe kana gama karyawa ka sha, kana gama cin abinci ka sha. Amma aka ce in so shine samu a matsa ruwan maganin a sha shi da safe kafin a karya da ɗumi. Amma matsa lemon tsami a cikin ruwan shayi da Lipton yana kashe ƙwayoyin halittar namiji, kuma yana rage ƙarfin namiji, kuma yana ɗaga olsa. Waɗanda suke wannan su ne waɗanda suke jami'a suka yi nisa da iyalansu kuma ba su da halin komawa gida. Wannan mun gani a Sudan ana yi. Akwai wanda na sani a Sudan ya yi ma'ahad lugal Arabiya, ya zo ya yi diploma a kulletu tarbiyya, ya zo ya shiga kulletu shari'a, ya yi shekara 3 bai je gida ba. Kun ga shekara 5 can, ga shekara 1, ga shekara 2, ga shekara 3, nawa? Na ce me yasa ba zai koma gida ba? Ya ce in ya koma karatun ya kare kenan, bai da kuɗin jirgin da zai koma. To duk wanda yake sha yana da hatsari. To amma ka tafasa, ka jika kal tufa da lemon tsami ka dinga shansa bayan cin abinci, yana rage kitse kuma yana ƙara wa mutum lafiya. Kuma in kana da wani ƙaramin ulcer yana maganinsa da izinin Allah. Sai na biyu, kal tufa a haɗa shi da zuma da ruwa yana maganin ciwon zuciya, yana maganin ulcer, yana maganin hawan jini, sannan kuma yana magani na cuta na UTI. UTI shine cutar sanyi wadda ɗa namiji in ya zo fitsari yake jin zafi, ko ƙarshen fitsarin ya dinga ganin alaman jini-jini, ko kuma sai ya gama fitsarin sai ya ji wani fitsari mai zafi ya fito kamar an kwararo ruwan zafi. To wannan aka ce yawan shan wannan yana maganin sa da izinin Allah. Akwai wani magani da Dr. Abdulna'im ya ce duk magidancin da ya haɗa to Allah yana kare shi daga cuta guda uku. Ba dai samu cutan basir ba, ba dai samu cutar sanyin mara ba, ba dai samu kuma sanyin jiki ba. Aka ce me ake haɗawa? Ya ce abubuwa ne guda huɗu. Na farko ana so ka samu lubbanin zakar. Lubbanin zakar wani abu ne za ku gan shi kamar ƙaro. Don aka samu lubbanin zakar, ka samu garinsa kamar cokali 3, sai kuma ka samu asal zuma mai kyau kamar lita 1, sannan kuma sai ka samu hulba. Ita kuma hulba ana so ka samu cokali nawa? Ana so ka samu cokali 3. Sannan kuma sai ka samu zait lauz, ita kuma ana so ka samu 60 mil. To ga hulba, ga zait lauz, ga lubbanin zakar, ga zuma, aka haɗa su waje ɗaya aka dafa. Idan mutum zai dinga shan cokali ɗaya da safe, ya sha cokali ɗaya da yamma, suka ce duk wani cutar da yake alaƙa da cutar basir, ko barazana ga ɗaukewar sha'awa, ko barazana ga cutar mara, aka ce idan mutum ya dage da shansa na sati 1 zuwa sati 2, in Allah ya da duk cutar da yake damunsa Allah zai warkar da shi. Wannan shine suke sayar da shi a matsayin ma'ajum na quwa rijal, al-ma'jum lirrijal, na quwa jinsiya. Sannan na gaba, albasa wannan da muke amfani da ita. Albasa tana da tasiri sosai da sosai a jikin ɗan adam, musamman namiji. Duk mutumin da yake yawan amfani da albasa akan abin da ya shafi abinci yana samun lafiya, musamman akan abin da ya shafi cutar da take mara. Shi yasa aka ce duk mutumin da yake haɗa tafannuwa da albasa ya niƙa su da madara, ya zuba ruwan zafi ya sha awa 1 kafin ya kwanta, duk cutar da yake mararsa da cikinsa tana fita cikin ikon Allah.
Kuma aka ce idan mutum yana da wani ƙwayan cuta da ya taɓa masa ƙwayoyin halitta, aka ce zai fitar da shi, kuma yana ƙara wa namiji lafiya, kuma yana ƙara wanke ciki, kuma yana tace cutar da yake cikin jini na mara. To amma ya ake? Ana so ne ka samu albasa rabi, tafannuwa aka ce kar ka samu ya wuce dunkule guda. To sai ka samu madaran kuma kar ya wuce gwangwanin madara ɗaya. Sai ka samu blender. Wannan blender ana so ka samu blender sai ka sa a ciki, sai a gauraya, a niƙa, a niƙa. Amma tambayar da zan muku shine, albasa da fara da wanda ba fara ba, wanne fi? A wanne fi? Kuna da saɓani kuma. A me dalili?
Iyaye suke cewa a samu farin albasa.
A
Iyaye suke yawan cewa farin albasa.
Wannan hujja da iyaye kenan, ma wajen na abana. A fagen albasa babu bambancin farin albasa da jan albasa. Wannan hidima ne na bokaye da 'yan damfara. Abinda farin albasa zai maka, shi jan albasa zai maka. A babin tajruba ma wasu suka ce su sun fi amincewa ma da jan albasan, saboda shi ne ya fi sajewa da al'umma, kuma al'umma sun fi yawan amfani da shi. Saboda haka shi suka fi sanin tajruba a kansa. Akwai wani malami ana ce masa Dr. Muhammad Ismail, mutumin Algeria ne amma mazaunin ƙasar India. Ya ce mutanen ƙasar India suna warkar da cutar kansa da abubuwa guda uku. Na farko da albasa, na biyu da tafannuwa, na uku da lemon tsami. Sannan kuma mutanen ƙasar India suna warkar da cuta na kansar mafitsara na namiji da ganyen gwanda da tafannuwa. To amma ya ake amfani da matsalar cutar kansa akan abin da ya shafi ganyen gwanda da tafannuwa? Shine aka ce tafasa shi ake so ka yi. Kana da lafiya, baka da lafiya, ka samu ganyen gwanda guda ɗaya, ka samu tafannuwa guda ɗaya, ka tafasa shi da ruwa lita 4, ka ajiye shi ya zama ruwan shanka. Daga fitsarinka da kuma tashinka daga bacci zaka gane cewa ka samu lafiya ko baka samu lafiya ba. Sai wani magani da jiya na ba da shawara ma wasu mata suka yi amfani da shi, naga tasirinsa da izinin Allah, kuma nake son faɗa muku mukawwanat wanda aka haɗa shi aka yi amfani da shi, wanda duk wanda ya amfani da shi insha Allahu ta'ala zai samu sauƙi akan dukkan abin da yake damunsa na cututtuka guda huɗu. Na farko ɗaukewar sha'awa, na biyu ciwon mara, na uku toshewa na banɗaki ya zama kana bayan gida da ƙyar, na huɗu yawan kasala da ciwon jiki. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci ko a cikin ku ya zama kowa yana yi ma gidansa. Na farko za ka je ka nemo tafannuwa. Kun san adas? Wa adasiha? Ba ku san adas ba? Za ku gan shi adas wani abu ne, shi ya fi kantu girma, ja. Riɗi to. Riɗi. Riɗi ba shi ne kantu ba? Ha? Oh, suga. Da wani yare kenan? Da wani yare? Amma kun san simsim? Ha? Ba ku san riɗi ba? To riɗi, shi adas kamar riɗi yake, amma ya fi riɗi girma, kuma mafi yawa yana zuwa ja. A'a, ba za a samu batun da ba san shi ba. Amma kamar yankin akwai 'yan Kamaru da muka yi karatu da su, suna wani gari ana ce magarin, ku gaya mun banda Duwala wani gari ne? Yawunde, Yawunde.
Ni duk ganin da nake musu a matsayin Yarbawa ne, amma ba Yarbawa ba ne, gajeru ƙabilu ne gajeru, kuma mafi yawansu Ahlus Sunna. Ha? Yau gajeru baƙaƙe, amma mafi yawansu Ahlus Sunna ne. To su wa'annan suna tafiya mana da adas, su ce ga irin adas ɗinsu na Cameroon. To idan namiji yana dafa adas da albasa yana ci, duk wani cuta da yake jikinsa da wani lafiya da yake so ya samu ƙarin lafiya a jikinsa, don suka ce yadda ake cin adas da albasa ake samun lafiya, daidai yake da mutumin da duk garin Allah in yawa yake samun kofi ɗaya na ruwan zafi ya sha, ba zai ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. In ya zo kwanciya, kofi ɗaya na ruwan zafi ya sha. Suka ce duk mutumin da ya wata guda yana yi, duk cutar sanyin da take jikinsa sai Allah ya fitar da ita da izininsa. Suka ce a cikin sati ɗaya zuwa kwana 10 ma mutum zai fara dry cough, kana sai ga gudan majina ya fita. Kuma duk wani hanya da ka sani na jikinka wanda sanyi ya toshe sai ya buɗe. Shi yasa aka ce tafasa shi ruwan zafi kaɗai ka sha shi, yana buɗe duk wasu hanyoyin jini, kuma yana maganin dattin kitse wanda yake hawa kan zuciya da kitse wanda yake tumbin mutum. To idan ka samu adas kana cinsa, yana da tasiri akan ƙarin lafiya. Amma shi Abu Marwan al-Andalusi abin da ya ce shi a fahimtarsa, idan mutum yana so ya haɗa abubuwan da zai ƙara masa lafiya ta fuskan abin da ya shafi magani nassi daga Annabi Muhammad, ya ce to ya ɗauki abu guda huɗu da ya zo cikin nassin hadisi da ƙur'ani. Na farko ya ɗauki man habbatus sauda ko garin habbatus sauda. Na biyu ya ɗauki zuma. Na uku kuma ya ɗauki hulba. Manzo Allah ya ce ku riƙe ta magani, da kun san daraja da alkhairinta da kun saye ta daidai da awon zinariya. Sai na Umar ya ce ko tuntuɓe in ya sa a jikinsa sai Allah ya warkar da shi. Da shi yasa Professor Az ba musulmi ba ne, ya ce ya gane duk wanda yake tafasa hulba yake sha in yana da cutar diabetes Allah yana warkar da shi. Duk wanda yake tafasa hulba yana sha in yana da matsala na dattin mara shi ma yana samun mafita a wajen Allah. Haka duk wanda yake da matsala na ciwon zuciya yana tafasa hulba yana sha yana samu. To sai malamai suka ce akwai ma'ajumin shifa, suna samun garin hulba, su samo garin habbatus sauda, su samo zuma, su samo garin qastul hindi. Annabi ya ce fa inna fihi sab'atu ashiya. Manzo Allah ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. Ibn al-Qayyim al-Juzi sai da ya nemo dalili ɗaya bayan ɗaya a ƙarƙashin wannan hadisi, duk cutar da ya kamata qustul hindi ta warkar sai da ya kawo. Yace na farko qustul hindi ita kadai tana maganin hawan jini, tana maganin ciwon zuciya, tana maganin amra da shalal shine paralyze. Sannan na huɗu tana bata cutar sihiri. Na biyar tana maganin ciwon mara da mahaifa na mace. Na shida tana maganin cutar bawasil. Na bakwai tana maganin ɗaukewar sha'awa shine da'aful jinsi. To an ka samo hulba, ka samo zuma, ka samo garin habbatus sauda, ka samo garin qassul hindi, ka hada shi waje ɗaya, duk garin Allah ka sha wa in ya waye ka sha cokali ɗaya, wannan da yamma ka sha cokali ɗaya. Suka ce to duk mutumin da yake shan wannan, duk wata cuta da take jikinsa, shi Professor Az ya ce shi yana da fahimta wanda ya sha wannan in yana da HIV Allah zai warkar da shi. Aka ce me dalili? Ya ce domin ita zuma binciken da aka yi sinadarin da take da shi duk wata ciwo da take jikin ɗan adam zuma ta ɗauki sinadarin da ya kamata ta yi faɗa da shi, domin tana da sinadarin da yake taimaka wajen ƙara wa garkuwan jiki ƙarfi. Shi yasa mafi yawan wasu daga cikin mutane suke ganin cewa mutumin da zai sa zuma a cikin ruwan zafi da safe ya sha, suka ce to shi ma zai samu fa'ida na magani kamar haka, ba zai taɓa samun cutar sanyi a jikinsa ba, majinan ƙirji ba zai taɓa samu ba. Sannan idan mutum yana da matsalan ido, yana yawan shan ruwan zafi da zuma da safe, suka ce duk wannan matsalan ido da hawaye da ƙaiƙayin ido da yake samu duk Allah zai raba shi. Akwai mutumin da in ya kama mura baya warkewa, shi kuma wannan abin da suka ce yake masa magani shine suka ce in har yana so ya warke ya samo na'ana, ya samo tafannuwa, amma zait ɗinsu fa ake so.
To zait ɗin a da muna ba da shawara na kamfanoni. To sai kasance yanzu kuma an samu mutanenmu na Najeriya suna shiga ƙasashen ana musu magani irin nasu na kuɗinsu. Domin da a duniya ba kamfanin da ya fi ƙarfi ya fi kyau akan harkar magani kamar kamfanin Alkaptain. Alkaptain har yau a duniya ba kamar sa, tunda ba kowa yake iya sayan maganin kamfanin ba. Suna nan a cikin ƙasar Misra, Alƙahira. Alkaptain, in kana so ka shiga website ɗinsu, ka sa www.alkaptain, Alkaptain, AEL space captain na captain ɗin ƙwallo. In ka sa AL, in ka sa AL zai baka wani kamfani ne na hada na 'yan ƙwallo. In ka sa EL zai baka asalin kamfanin waɗanda duk wani mai da ka sani na ashab su ne farko a duniya. Daga biyu kuma na biyunsu sai aka samu kamfanin Himani. Su kuma Himani an yi establishing ɗin kamfanin a 1975 a ƙasan Pakistan aka fara assembly. Daga su sai ƙasa sai kamfani na biyu su ne kamfani na Hawaj. Daga kamfanin Hawaj sai kamfanin Zamzam. To waɗannan su ne kamfanonin da aka san su a duniya. Amma ita Hawaj abin da ya sa ta karɓu saboda mutanen ƙasan Male ne da Indonesia. Ita kuma kamfanin Himani abin da ya sa ta yi ƙarfi a duniya saboda mutanen ƙasan Iran da Pakistan su suka yi haɗin gwiwa sai suka buɗe kamfanin. Shi yasa a ƙasar Pakistan aka yi. Abin takaici, in ka je Dubai za ka saya, mafi yawan ofis ɗin duk 'yan Shi'a ne masu sayarwa. Mun taɓa samun saɓani da wani ɗan Shi'a ana ce masa Ali, yake ce masa ka sani cewa babu waɗanda suka fi sayan magani a kamfanin Himani a duniya kamar ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya zai cire dala kaza ya saya, kuɗin Najeriya miliyan kaza ya saya, amma duk ƙasashen nan ba sa saya da yawa. Na ce kuma wallahi muna da harshen da za mu kashe kamfanin a ƙasan tunda ku 'yan Shi'a ne, saboda ba su da mutunci. To kamfanin in ka samo man habbatus sauda, in ka samo man na'ana na kamfanin Alkaptain, ka samo man na'ana na kamfanin Himani ko na Hawaj, dukkaninsu suna da kyau. Amma mafi girma fasikul jami'a ita ce kamfanin Alkaptain. Kama a cikin motoci ne, da Fijo da Marsandi, wacce tafi? Ha? Me yasa aka ce Mercedes and others? Ko? Ashe wai bayan ta ma daga ita ba wata kenan. To haka ita wannan kamfanin take. In ka samo man na'ana, ka samo kuma man tafannuwa, ka samo man habba, idan mutum ya hada yana sha, duk cutan tarin da yake da shi da izinin Allah, insha Allahu ta'ala, in zai sha cokali ɗaya da safe, sai dai suka ce ana so kana shansa bayan minti 2 kuma sai ka sha ruwan zafi. Ita kan na'ana na kamfanin Alkaptain, kana sha yanzu akan mura, ka ɗauka ka sa a hancinka, tsakanin minti 15 zai buɗe hancin kuma muran za ta yi sauƙi da izinin Allah. Akwai kuma wani ma'ajum da suke haɗawa ana cewa ma'ajumul atfal. Muna da tasiri ma yara dangane da abin da ya shafi yara masu kashin haƙori. Amma bincike na lafiya na ilimi ta lafiya ya gano kashin haƙorin yara ƙazanta ne, barin yara suna rarrafe suna ɗaukan komai su sa a baki. Kama duk da haka yanzu ɗanka jinjiri yana koyon tafiya, kana so ya samu ƙarfi da lafiya da kuzari, me ya kamata ka masa? Shi na ka ce ka sama masa man hulba, ka sama masa man habbatus sauda, ka sama masa zait lauz, ka sama masa zait jirjir, ka haɗa su waje ɗaya. In ka haɗa su waje ɗaya, a kawo zuma a sa. In aka kawo zuma aka sa, aka gauraya, sai ka ɗiga masa kaltufa kaɗan, a dinga ba shi cokali ɗaya kullum. Ka ba da sati 2 zuwa wata, ka ga yadda fatar jikin ɗanka zai canza. Da ina da saɓani da wasu malamai kan cewa ni a fahimta na ban yadda cewa akwai magani da ɗan adam zai sha halittar jikinsa na al'aura yana ƙanƙani ya canza ba. Da ina da saɓanin haka. Amma da tafiya ya tafiya sai na gane ilimi yana da faɗi. To in canza kenan, karin faɗa kenan. In ka je ana na'am fa maganan bai yi ba kenan. Aka ce wasu suna samun cuta wanda yake kankantar musu da halitta, ko ba a samu? Ha? Ba ku tare da ni. To a koma maganin shawara.
Wasu kan samu cuta wanda yake kankantar musu da halitta. Wani kuma ba cuta ya samu ba, yanayin halittar da Allah ya masa ga rashin girma kuma ga rashin ƙarfi, shi haka Allah ya yi shi. Sai aka ce akwai hanyar da ake iya taimakawa mutum min babi tajruba. Sai Dr. Muzaffar ya ce akwai. Ya ce na farko mutum ana so ya samo garin kuzbara. Kuzbara ban san sunansa da Hausa ba, amma dai ka je wajen masu magani abinda za ka ce su ji tsoron Allah su baka kuzbara. Ga darakta, in aka samu kuzbara ka samu kaman cokali 3 sai ka tankaɗe. In ka tankaɗe kuzbara sai ka samu kwai. Ko lokaci yayi ne? Na? Ai har ya fara zuwa? Balarabe idan zai aure da wata 1 ko wata 2 yana amfani da wannan abun sosai da sosai, musamman irin yankin Jazair da Sudan. Kuma gaskiya yana da tasiri sosai da sosai. Muna da abokai 'yan Nijar da suke ba mu labarin cewa da ke su Allah ya taimake su suna da yawon duniya. Suka ce mana wallahi mafi yawa wannan abin nan yana da tasiri sosai a jikin mutum. In ka samu garin kuzbara kamar cokali uku sai ka tankaɗe. In ka tankaɗe sai ka samu kwai, ya danganta. Kun san yanzu akwai wanda in ya je teburin mai shayi zai iya cin koyi 5 ko 10. Ko ba na samu ba? To kada ya wuce koyi guda 3. Sai ka samu cokali tankaɗaɗɗen fa, cokali 2 ko cokali 1.5. Abin da yasa nake cewa 2 ko 1.5, akwai saɓani akan measurement ɗin cokulanmu na Najeriya. Za a ga wani cokalin abinci ne amma bai da girma. Za ka ga wani cokalin abinci ne amma yana da zurfi. Ana samu ko ba samu? Don an samu mai zurfin cokali 1.5. In an samu wanda bai da zurfin cokali 2. Sai ka haɗa wannan garin kuzbara da ƙwan sai a kaɗa. In aka kaɗa sai a je a nemo man zaitun. Man zaitun na baka shawara guda 3. Ko ka je ka nemo Brillo ko Sabroso ko irin na gwangwani na Libyan nan ko na kamfanin Hawajin ɗan ƙaramin kwalba siririyan nan. Da wannan ake so a soya wannan ƙwan. Idan an soya wannan ƙwan awa 2 ko awa 1 kafin mutum ya kwanta sai ya ci. Idan yana da lalura na ƙanƙancewa sai sau zait lauz. Shi zait lauz ko mace ce take yawan shafa shi akan nonanta yana canza halittar nonon mace. To sai namiji sai ya so wannan zait lauz ɗin, sai ya samu auduga sai shafe halittar jikinsa gaba ɗaya. Bayan ya shafe halittar jikinsa suka ce bayan minti 15 sai ya je tsarki da ruwan ɗumi. Bayan ya yi tsarki da ruwan ɗumi sai ya sake shafewa sai ya je kwanciyarsa. To gaskiya wannan duk mutumin da ya jaraba shi, mafi yawan mutane sukan ce alhamdulillah Allah yana kawo musu mafita na abin da suke nema. Sannan dangane da ita kanta habbatus sauda, bincike ya gabata tana da tasiri akan maganin cutar kansa, ko da kansan nono, ko da kansan jiki, ko da brain tumor ne. Garin habbatus sauda ake samu, kamar misalin mutum zai iya samun garin habbatus sauda kamar cokali 12, sai samo zuma kamar lita 1, sai a haɗa shi a gauraya. Mutumin da ya samo garin habbatus sauda, ya samo garin qustul hindil bahari, ya samo garin ganyen magarya, idan ya haɗa su waje ɗaya karanta alkur'ani, suka ce duk cutar da yake alaƙa da jinnu da sihir da ainu, in mutum zai sha cokali ɗaya da safe da yamma, insha Allahu ta'ala yana samun sauƙi.
Amma kuma fa babu abin da yake buɗe kwakwalwan yaro, yake sa yara sul'atul asnan, ɗanka ya zamto yana saurin haƙori, baya ƙananan laulayi, yake buɗa ma yara ƙwaƙwalwa, suka ce ba kaman sidir da asal. Ganyen magarya a tankaɗe shi, a gauraya shi, a haɗa shi da zuma shi kaɗai, ka dinga ba ma ƙananan yara suna sha. Suka ce yana ƙara musu lafiya sosai, wa tahsinu sihhatihim, yana kyautata musu lafiya da kuzari da garkuwan jikinsu. Ganyen magarya fa'idarsa mafi girma a jikin mutum, yana maganin ciwon fata. Duk mutumin da yake da matsala na fata, in zai dinga wanka da ganyen magarya na sati, sai fatar jikinsa ta canza. Duk mutumin da ƙaiƙayin jiki yake damunsa, in zai dinga wanka da ganyen magarya, amma in kai wankan sai ka bari sai ya bushe, yana gyarawa. Duk mutumin da zai dinga jika ganyen magarya, yana jika gemunsa da shi, ya bari sai bayan minti 30, yana gyara shi, yana tsaftace shi, kuma yana cire amosani da ƙaiƙayin da suke jikinsa. Duk mutumin da yake jika ganyen magarya, a ganyen magarya ya haɗa shi da ganyen gwanda, ya wanke kansa, ya bari a kansa, duk wani amosani ko da yana taɓa masa ido, Allah yana warba shi da shi. Amma matsalar da yake damu mu shine ganyen magaryan da ya kamata mu yi amfani da su a wasu shaguna a masu sai da magani a Kano, ni na ga mutumin da gaje za a sai ganyen magarya a wajensa, ƙarshe ba ganyen magarya ba ne, sabara ne. To yanzu me na ha'inci akan ganyen magarya? Ba jeji ake ɗebo shi ba? To me bambancin sa, me bambancin ɗibansa da sabara? Shi sabara ba ƙaya ko? Kun san sabara malam? Ya sabara yake? Shine bishiya haka ana shansa ko? Kaman gwanda. Ƙarami ko? Eh, da sabara da ganyen magarya kusan family ɗaya ne. Eh, na ce shi bai da kaya, shi yasa hala suke ha'inci. Mutumin da yake fama da ciwon hanta ko kumburin hanta, taif. Mutumin da yake fama da kumburin hanta ko kumburin hanta, shi kuma abin da ake so ya amfani da shi, ana so ya amfani da waɗannan abubuwa guda biyu. Za ka iya tafasa ganyen gwanda sai ka zuba masa garin ƙasar hindil bahari, amma suka ce da ka iya samu kammiya na ƙasar hindi ƙaramin cokali, kammiya na ruwan kuma ana so mutum ya samu kaman ƙaramin roban faro, shine 750 ml. To wannan idan mutum ya zuba, ana so ya bar shi sai bayan minti 30 sai ya kasa shi kashi uku. Ya sha da safe kafin ya karya, ya sha da rana, ya sha da yamma. Ina so a cikin masallacin nan a sama min mutum guda biyu ko uku wanda yanzu suke fama da tsananin ciwon ulcer, wanda yanzu yana jin ulcer kamar zai kada shi, ko kuma yana jin jikinsa ba daɗi, akwai malaria da typhoid. A wannan ya yi kalan masu kuɗi, ya zauna. Taso to. A shi kenan sun cika, an samu da tije guda uku. Shi kenan, shi kenan. To bismillah ku zauna. Zauna ba damuwa. A an yafe masa.
Aka ce kai kalan masu kuɗi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A nan masallacin akwai mai mata huɗu? Taso. Shi ma ya ma yanzu. A nan za ku zauna. Ai ku da bane.
Allah da ku zauna. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a, ku yi haƙuri mana. Ku yi haƙuri mana. Assalamu alaikum. Waɗannan bayan Allah mujahidai a cikinmu, wanda shugaban majalisar malamai zai iya musu addu'a. A waɗannan, kuna ji na? Wayannan bayan Allah, akwai magani da nake so ni zan yi sacrificing in ba su a matsayin gudumawa na sun cancanci yabo akan abin da ya shafi hidima na gida. Su kuma waɗannan ba su bukatan yabo, sai dai a ce Allah ya ba su lafiya. Ina so ne mu yi tajruba akan wani magani, kuma maganin yana da tasiri sosai da sosai. San maganin nan na ruwa guda uku yanzu, na ruwa wanda muka zo da shi na ma'ul qurha. Za a iya sa guda uku, za a iya sama mana kofi guda ɗaya, biyu, uku, hudu.
Kofi guda hudu.
Guda hudu? Eh. Ruwan zafi kan ba za a samu ba.
In akwai.
Za a iya samu ko a flask? To a kawo mana shi haka da ruwan. Amma dai da ruwan zafin da mun ji daɗi wallahi. A ba zai ba.
Aka yi masu mata hudu ne?
Ruwan zafi ne. Oh, da samu? Alhamdulillah. Na? Wannan magani da nake so waɗannan bayan Allah su sha, Allah ya albarkace shi da tasiri akan abubuwa da yawa. Ya maka maganin ulcer, ya maka maganin typhoid, ya maka maganin malaria, ya maka maganin basir, ya maka magani kuma na cutar sanyi, kuma ya taimaka maka akan matsala na prostate. Allah ya saka muku da alkhairi. Shugaban majalisar malamai zai muku bayanin magani yadda ake sha. Shi zai masu.
Matarsa ɗaya ce.
Shi zai musu bayani. Shi ne likita a wannan ɓangaren. Za a kawo mana kofi da ruwan zafi. Wai me yasa aka ce wannan, aka lissafa waɗannan abubuwa? Ina da sinadari wanda yake taimaka ma garkuwan jiki. An je, za a kawo ko? Alhamdulillah. Za a samu kofuna? Ku saurara ku ji abubuwan da aka haɗa wannan abun. Na farko ganyen gwanda. Na biyu ganyen mangoro. Na uku ganyen gwaiba. Na hudu kankana. Na biyar tsamiya. Na shida albasa. Na bakwai tafannuwa. Na takwas qustul hindil bahari. Qustul hindi albahari.
Sai garin habbatis sauda, sai kurkum wanda ake ce masa turmeric, sai zuma. Su ne suka haɗu suka yi wannan. Kuma abin da zai baka mamaki, Allah ya sa masa albarka. Idan mutum lafiyansa kalau, amma yanzu abin da yake so, yana so ne ya samu nishaɗi dangane da mu'amala tsakaninsa da iyalinsa. Nan suka ce to ai mutum mata da miji ma za su iya sha. Aka ce da madara shi kuma ake so magidanci zai sha, shi kuma mara lafiya da ruwan zafi. Wanne zai fi tes? Mara lafiya da ruwan zafi, mai iyali da madara. Ha? Da madara fi ko? To gaskiya yana da tasiri. Abin da ya sa waɗannan binciken muke fatan Allah ya taimake mu ‘yan uwa musulmai mu ci gaba da yi shine magidanta sun kai matsayin neman magani na abin da zai taimake su na zamantakewa tsakaninsu da iyalinsu, suna shan maganin da kuma yake haifar musu da wasu cututtuka ko ciwon kai ko hawan jini. Yanzu da Allah zai taimake ka, ka samu nonon akuya, ka sa shi a ruwa a wuta yayi zafi, ka sa masa zuma awa ɗaya kafin ka kwanta. Ko ka samu nono madarar saniya ko madaran da ya zama full cream irin su Hollandia, ka sa masa tafashashen ruwan zafi a dafa shi, ka sa masa zuma awa ɗaya kafin ka kwanta, ka ga yadda rayuwarka da jikinka zai canza. Wato mutane su gane duk abin da ya shafi hidima na tsakanin mu'amalan magidanci da iyalinsa ba ƙwaya ake buƙata ba, abinci da kwanciyar hankali. Yanzu dan Allah lokacin da aka samu rashin zaman lafiya a garin nan, ko a Ethiopia ka yi aure kana kallon matan? Me yasa? Tashin hankali. Amma yanzu fa kana tafiya wani waje, aka kai ka hotel mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka kwanta, ka ɗaga ido ka ji AC na dukanka, daga kai sai waya, tunani zai fara zuwa zuciyarka. Ba haka ba ne? Saboda an samu mai kwanciyar hankali da nutsuwa. Shi dama aure yana daga ciki, akwai nutsuwa a cikin aure. To kar ka yadda ka saba ma kanka da ƙwaya, ka saba ma kanka da 'ya'yan itatuwa. Shi yasa Professor Az ya ce idan mutum zai samu kankana kadai, ya nika ruwan kankanan awa ɗaya kafin ya kwanta ya sha, ya ce wallahi zai ga ikon Allah da abin mamaki a cikin wannan daren. Ka Allah ya saka da alkhairi, kai ma sai ka sha. Na a mu bashi uzuri. A kawo wani kofin. Yanzu me matsalan tukunna? Walsa? Kana jin ta yanzu? A karo mana wani kofi.
Su biyar ne.
A da shi wancan mai niyan karin aura. Eh, ya kamata a zuba ma ai.
A nemo tsumma ko Malam nan ɗauke masa littafin nan kada ya bata shi ma. Ga littafin yau, ɗauke shi a wajen. Ga wannan ne.
Sai waye?
Shanye sai a juya.
Ina ganin kamar shan shayi ake shansa. Na'am. Na'am? Eh, yadda malam ya ma bayani. Za ka sha yau, ka sha gobe, akalla za ka sha shi na kwana 3. Haka ne kuma na? Da me kuma? Da madara ko? Yawwa. Alhamdulillah. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa mu yi koyi da ku. Allah ya sa mu dace. To yanzu na gani kafin su gama shanyewa sai mu amsa tambaya ko da biyu ko uku.
Ba wanda ya so.
Na?
Da mun so a rubuto ka.
Na'am. Ciwon suga. Wane ne mai shi? Na?
Ciwon shuga.
Yawa to wannan a bari fara da wannan tunda na ba shi dama.
Line in.
Kai na kuma.
Ƙaban ciki yake damu.
Ƙaban ciki yake damu.
Duk wani abin da ya
Mai kawa, mai kawa mala.
Ciwon shuga ne.
Na'am.
Kyamara, kyamara. Ko kuma tukuna. Malam, ƙaban ciki.
Ana amfani da magunguna guda biyu zuwa uku akan abin da ya shafi ƙaban ciki. Na farko ana samun ba mai sauka ba, ana amfani da garin Qustul Hindi Albahari. Qustul Hindi Albahari shansa ake yi. In Allah ya datar da mutum yana narkar da shi. Amma in ta yi girma har ta fara sauka, mafi yawan malamai suka ce a yi haƙuri a je a yi amaliya, shine a je asibiti. Allah ya bada. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. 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 Idan mun bi fatawan Malam Wahidu Abdulsalamu Bali, ya ce idan mace ta aihu jini ya tsinke mata, ana bincike ba ta da matsalar masu a tare da ita? In tana da matsalar masu, ya ce abinda ake abu uku ake yi: sai a samo ganyen magarya, sai a samo gishiri, sai a samo kanwa, sai a karanta fakara tun daga farko har ƙarshe, sai a samo roba irin na suwan babba, sai a sa mata kaman guda 5 a lokaci ɗaya ake so, tana gama shanyewa ta sha, tana gama shanyewa ta sha, za ta yi ta fitsari. Wannan fitsarin da za ta yi, in Allah ya taimake ta, sanadin yawan wannan fitsarin sai Allah ya dakatar in akwai mas. In kuma cuta ce haka, tana da wani matsala a mahaifa ko wani infection, aka ce ganyen gwanda guda ɗaya, tsamiya guda 4, gishiri ƙaramin cokali, fiye wata guda 4, lita 2 kenan, a dafa a bata ta sha. Tana sha da safe zuwa yamma, in Allah ya amsa sai ta warke ta daina zubar da jini. Wallahu a'lam.
Wani bawan Allah jiya ya ji labarin da kunne ya zo da can yana tsaye, ba san ko akwai
A yau babu na kunne, sai dai samu yan agaji na jiya. Babu. Eh, amma zai samu a wajen director. Na'am.
Matsala ne akan
Akan hepatitis. Na'am.
Yana kawo, wance yana kawo kasala da ciwon jiki. Wani lokaci zan je a gwada ni a ce typhoid ne, treatment na typhoid, abun kuma su iya. Akwai ciwon kai ke ne tsanani tsanani.
Hepatitis yana sa zafin jiki, yana sa ciwon ƙirji kamar ulcer, yana sa ciwon kai, yana sa ɗaukewan yawu, yana sa ƙaiƙayin jiki, yana sa canzawan ido, yana sa ciwon gaɓoɓi, yana sa haki lokacin tafiya. Maganin da aka yadda cewa yana da tasiri, magunguna guda uku duka suna warkarwa, amma sharaɗi sai mutum ya daina cin protein. Ba zai ci wake ba, ba zai ci hanta ba, ba zai ci koda ba, ba zai sha madara ba, ba zai sha nono ba, ba zai ci fura ba, ba zai ci awara ba, Domin protein suna ƙara taimaka ma hepatitis. To idan mutum ya kiyaye wannan, yana da zaɓi guda uku. Ko ka nemi garin ƙustul hindul bahari ka dinga shansa a ruwa. Sai wani malami ya ce a sha nonon raƙumi, sai wani likita ya ce ai nonon raƙumi protein ne, sai wani malami ya ce masa a'a, manzan Allah ya bada jawabi, nonon raƙumi da fitsarinsa menene? Magani ne. Ya ce to wannan nassi ne. Ya ce tun da ƙur'ani ya ce zuma fihi shifa'un linnas, ya ce to duk wata cuta mai diabetes ma ya kamata ya sha in zuma an tabbatar da tana da inganci. Amma ina ga ai ba wanda ya kamata su san zuma kamar mutanen Adamawa, tunda ko daga Kano ma nan ake zuwa a saya. Haka ne? Na biyu, zai iya neman ganyen zaitun ya yi amfani da shi. In ganyen zaitun zai masa wahala, zai iya neman 'ya'yan gwanda guda 9, in ya cire shi ya ɓare, dan akwai wani leda a jiki, in ya ɓare leda sai ya tauna, in ya tauna bayan minti 30 sai ya sha ruwan zafi. Kwana 48 ake fatan Allah zai warkar da shi insha Allah. Da Allah ya gafarta. Yaya jiki? Ulsa ya sauka ko bai sauka ba? Malam fa? Malam fa? Ya sauka? Ha? Akwai mai mata uku a nan? Ina yake? Na. Na? Wa alaikum salam. Bara amsa. Bara amsa da bai sa. Na? Da Allah ku dan yaƙuri. Kana neman dan sa a baki bana ji. Wani irin ciwon aljani? Ka dan kara a bakinka.
Ina neman karin bayani da ya magana kan irin wannan magana da su. Ina so ya man bayani akan irin ciwon na aljani haka hauka hauka haka.
Duk lokacin da aka samu matsalan jinnu har ya taɓa kwakwalwar mutum, magani mafi girma da ake so a dawwama a nace a kai shine yawan karanta masa alkur'ani. Wani lokaci rashin dacewa da masu karatun, ikhlasin yayi nisa ma wanda yake karatun, sannan wanda ake masa kuma ba a jawo shi ga Allah ba. Domin shi karatun Qur'ani sababi ne, amma wanda yake warkarwa Allah ne. To ya ake so mai karatun ya zama? Shine ya zama ya sa Allah, ya mance da iya karatunsa, ya mance da shahararsa, ya mance da ƙoƙarinsa, ya gwada cewa lallai wannan abin da yake karantawan ba ƙoƙarinsa da iyawansa ba, yana neman taimako ne a wajen Allah, domin yana faɗa da abin da bayi gani, wanda yake so ya taimake shi a faɗan shine Allah. Ya gwada mu mara lafiyan kuma cewa ba karatuna zai warkar da kai ba, Allah zai warkar da kai. Idan na jawo ka da imani na da tauhidi na da naka suka haɗu, sai Allah ya amsa. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shine tsoron Allah, komawa ga Allah, tabbatuwar tauhidi. Yasa jama'a, duk al'umma in suka rasa Allah, suka mance da Allah, sai Allah ya basu da dabararsu. Wallahi boka ba zai taba maka komai ba sai dai halakar da kai. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Tai faddal. Wa alaikum salam. Amin, na gode.
Ina tambaya ne, mamanta tana da ciwon haƙori. A yau ɗin nan ma sai da aka cire mata kuda a hannu a irin a kunnenta guda biyu. Ina Eh, wani abu da ake ɗiga a kunne sai aka cire wasu guda biyu.
Aka cire mata kuda?
Abin da ke faruwa gare su, suka je gurin wasu mata da sai a ɗiga ba kunne ko susa ko kuda sai a ko susa ko kuda sai a tsira kunne.
Na fahimta. Wayannan mutane ne masu rufa ido. Rufa ido ne. Wani ma idan ka je wajensa zai ce akwai maita a jikin mutum, sai ya sa mutum ya yi kaki. In mutum ya yi kaki sai ya kakin tsutsa a hannu.
Rufa'ida ne. Rufa'ida ne. Amma in haƙorinta yana ciwo, in tana son ta nemi magani a shari'a, ko ta je asibiti, in rami yayi dole sai an je asibiti an yi refilling ko a cire shi. In kuma haƙorin haka kawai yana ciwo ne, shi kuma abin da yake maganin ciwon haƙori shine mutum ya samu kaltufa ya dinga kurkurewa. In kuma mutum yana da matsalin warin baki ko tsutsar haƙori ko jinin haƙori, idan mutum zai dinga brush, ka ɗauki zuma ka wanke bakinka da shi, ba abin da yake wanke baki ya cire dattin baki, ya cire warin baki, ya cire cutar baki kamar zuma. Zuma ka yi brush da shi. Wasu su gwada da Allah gobe. Ko irin haƙorin mutum ya lalace, in aka yi yana kyau. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mai fama da tufar da yawo ko da yaushe.
Mai fama da
Musamman in yayi azumi yana yawan.